Littafin Harijar 'Yata kashi na 7. Gaskiya dai wannan fagen yana hautsina lissafin 'yan maza. Sosai yake ihu yana gurnani kafin ya janye kanta cikin sauri yana ƙara sakin wani irin madaransa na fitowa. Ya jima yana mayar da numfashi yana kallon 'yar tashi da ta zuba mishi ido kawai tana kallon shi. Kafin ya rungume ta sosai a jikin shi yana faɗar, "Bebin Abba, kin sa Abba ya ji daɗi ko?" Baki ta turo gaba cike da shagwaɓa amma bata ce komai ba. Haka ya sa ya koma yi musu wani wankan kana ya ɗauko ta suka fito. Daga shi har ita sun yi tsaf-tsaf abinsu cikin kayan school, shi kuwa ya yi shirin tafiya asibiti. Kana ya riƙo hannunta suka fito falo. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode sosai. Dining suka nufa inda aka cika musu da kayan break, da kanshi ya rinƙa bata har ta ƙoshi, kana shi ma ya ci. Hakan ya riƙo hannunta har mota suka shiga, kana escort ɗin shi suka shiga. Bayan sun kwashi gaisuwa daga nan suka ɗauki hanyar school ɗinsu, sai da ya sauke ta kana ya wuce asibiti. Ko da ya je a wannan karon mom ɗin Najala na zaune tana shan tea. Tana ganin shigowarsa ta sakar masa murmushi tana miƙa mishi hannu. Shi ma murmushi ya maida mata suna gaisawa da Anty Bela'u. Kafin ya riƙe hannunta da take bashi ya zauna kusanta, "Ya jikin naki yanzu fa Hafsa?" "Jiki da sauƙi Abban Najala, gida ma nake so na koma. Na gaji da zaman asibitin nan wallahi," ta faɗa cikin damuwa. Ɗan kallonta yayi na wani ɗan lokaci kafin ya ce, "Ok, ba damuwa. Zan yi magana da Dr. Suraj, idan ba wata damuwar ai sai a wuce gidan." "A'a fa Alhaji, a yi hakan. Duka fa jiya ne ta fara samun kanta. Shikenan kuma sai ta ce a koma gida? Ai ta bari ta ƙara jin ƙarfin jikinta ko?" "Haka ne anty, amma ba wata damuwa a ciki insha Allah. Ko gidan sai a riƙa zuwa ana duba ta." Yana gama faɗar hakan ya fice daga room ɗin. Ofis ɗin shi ya koma ya kira Dr. Nurai yana tambayar sa yanayin jikin na matar shi. "Tana samun sauƙi yallaɓai, dan yanzu gaskiya alhamdulillah." "Ok, za mu iya wucewa da ita gida sai a dinga duba ta a can ɗin, ba damuwa?" "Eh, ba damuwa yallaɓai, za a iya yin hakan ɗin." "Ok, thanks," ya faɗa yana yanke wayar. Miƙewa ya yi suka haɗa kayansu aka wuce gida. Haka kuwa aka yi shiri, da kanshi ya riƙa mata har mota. Kana shi ma ya shiga. Anty Bela'u ta shiga wata motar ta daban suka ɗauki hanyar gidan. "Abban baby, ina 'yar rigimarka ne? Na yi kewarta." Ɗan kallonta ya yi kamar ba zai yi magana ba sai kuma ya ce, "Tana school, yanzu muka ajiye ta. Duk ta zo asibiti za ta samu kina bacci ne. Ita ma ta yi kewar mom ɗinta." Ai Hafsat na jin hakan ta saki murmushi tana ƙara shigewa jikin mijin nata. A haka har suka isa gida. Ajiye su kawai ya ya juya asibiti gun aikin shi. Su kuwa suna shiga gidan ya fara cika da 'yan dubiya. Family duk wanda ya je an ce an sallame ta daga asibiti sai ya zo, domin asibiti ba sa son sintirin mutane. Shi ya sa mom ke ganin jama'a yanzu. Daga ciki kuwa har da Anty Rabi da kuma Momi Murja Danja. Danja kenan uwar masifa. Momin Murja ƙanwar Papa ne mahaifin Dr. Nurai, domin su uku ne a gun iyayensu. Alhaji Ahmad Salba, sai Alhaji Ismail mahaifin Anty Rabi, da Suleiman wanda shine duka babba dan shi domin sa'ar Dr. Nurai ne. Ya yi aurensa har da yaransa huɗu, 'yan mata biyu, maza biyu. Daga shi sai Anty Hauwa, sannan Anty Rabi, sai autansu Kamis. Shi kuwa Alhaji Ahmad yaransa huɗu ne, Dr. Nurai, ƙanin shi Nasir, sai kuma twins Jamil da Jamal. Momin Murja kuwa yaranta biyu, Nazir sai ƙanwarsa Nazifa. Amma fa duk a cikin wannan ahalin kowa ya fi shakkar Momin Murja, domin kuwa masifaffiya ce ta ƙarshe, ba ta ɗaga wa kowa ƙafa a cikin yaran nasu. Kuma ita ɗin sa'ar Dr. Nurai ce da Alhaji Suleiman, domin kaɗan ta girme su. Amma saboda yanzu tana da shekara 52 ne a duniya, su kuwa suna da 51. Nazir ɗin.
Ta ya yi aure har da yaransa, haka ma Nazifa. Daga cikin yaran gidan ma duka kowa ya yi aure yana zaune da iyalinsa lafiya. In banda twins ɗin Momi su Jamal da Anty Rabi, su ne kawai ba su yi aure ba har yanzu. Anty Belawu kuwa yayar Momin ɗin Najala ne, su ma su uku ne a gidansu. Anty Belawu ita ce babba, sai Anty Bilkisu, sa'an nan Hafsa. Momin Najala. Kun ji ɗan kaɗan daga cikin labarin waɗannan ahalin, kana za ku iya riskantar wani a gaba. Misalin ƙarfe 2 Dr. Nurai ya koma school ɗin su Najala ya ɗauko ta. Duk tun da suka ɗauko hanya take masa rigima tamkar yarinyar goye, sam ya rasa ya zai yi da ita iye. Hakan ya sa ya rungume ta kawai a jikin shi, domin Dr. Nurai ba mai yawan son yin magana ba ne, kuma haka ma ita ma Najala, ga dukkan alamu duk halayyarsu ɗaya ce. Suna gama parking motocinsu ya fito tare da ɗaukar ta tamkar ya ɗauki baby suka nufi cikin gidan, domin duk lokacin da take jin rigimarta hakan kawai yake mata a zauna lafiya. Buɗe ƙofar falo yayi ya shiga ɗauke da ita, ɗauke da sallama a bakin shi. Hakan ya sa duk mutanen falon suka mai da idonsu kan shi kafin Anty Rabi ta ce, "To fa baby, ƙafarki ce ke ciwo na ga ya Nurai ya ɗauke ki?" Ta tambaya tana ɗan haɗe rai, domin ga dukkan alamu ta ji haushin ganin su a haka. Ko meye ruwanta a ciki oho, ba dai ciwo ba Rabi, sai dai rigima, domin ga dukkan alamu yau rigimar ta ne a kanta, cewar mominta tana murmushi. Ai cikin faɗa Momin Murja ta ce, "Ba dai rigima ba sai dai iskanci. Wace rigima ake gudu a gun balagaggiyar budurwa kamar wannan in ba rainin wayo ba, sangartacciyar banza da wofi, duk kun bi kun sangartar da yarinya tamkar wata jinjiran goye. Allah idan baki sauko ba zan sa wannan abin na doke ki da shi, iskancin banza kawai." Ta faɗa tana shirin miƙewa tsaye. Haka ya sa Dr. Nurai sauke ta kawai tare da ƙarasowa cikin falon riƙe da hannunta. Dukkansu gaida shi suka shiga yi yana amsa musu fuska ba walwala, domin Dr. Nurai ya tsani a taɓa mishi 'yan lelensa. Sai da duk suka gama gaishe da shi kafin shi ma ya gaishe da Momin Murja kana ya haura part ɗin shi. Najala kuwa gun mominta ta je ta zauna tana turo baki gaba ba tare da ta gaida kowa ba. Hakan mom ɗin ta janyo ta jikinta tana shafa bayanta. Cikin rarrashi ta ce, "Baby, babyn Abba, me ya same ki jikinki yayi zafi haka? Baki da lafiya ne?" Baki Najala ta ƙara turawa gaba amma bata ce komai ba kafin ta miƙe kawai ta bi bayan Abban nata. Wallahi wannan yarinyar kun riga da kun sangartar da ita gabaki ɗaya ta zama wata iri, sai na gyara mata zama domin wannan hutun a gidana za ta yi shi, da kaina zan zo na ɗauke ta, cewar Momin Murja. Dukansu wanda ke wurin kallonta suka yi amma ba wanda ya ce komai gudun masifa. Anty Rabi kuwa hanyar da za ta bi ta gana da Dr. Nurai kawai take nema, domin Allah ya shina ba don dubiyar matansa ta zo ba, don kawai ta haɗu da shi ne ya sa ta zo. Bedroom ya shiga tare da ajiye kayan ya shiga tuɓewa. Yana cikin cire kayan shi wayarsa ta ɗauki ruri. Dubawa yayi ya ga mai kiran nashi, haka ya sa ya zauna tare da ɗaukar wayar ya kara a kunne. "Hello ya Ibrahim, barka da dare." "Yauwa barka dai doctor, ya kuke?" "Lafiya ƙalau alhamdulillah, masha Allah. Ya jikin matar taka?" "Da sauƙi alhamdulillah." "To Allah ya ƙara lafiya mai amfani ya sa kaffara ne." "Amin amin ya Allah, na gode sosai. Nura, ka duba document ɗin da na tura ma jiya?" "Eh yaya, na duba amma na cike su ma." "Ok, ba damuwa. Yanzu abin da za mu yi, ina ga kawai za mu tura musu domin ku wuce wurin. Ko ya ka ce?" "Eh, hakan ne ya fi gaskiya. Ai hakan kawai za a yi yaya." Yana cikin faɗar hakan sai ga Najala ta shigo ɗakin tana kuka. Ai gabaki ɗaya ya ajiye wayan ya ɗauke ta ganin hawaye a fuskanta. Cikin tashin hankali yake faɗar, "Angel, me ya same ki? Wani abin Momi Murja ta yi miki ko? Zo nan na ji." Ni.
Ni ban ma san abin da ya ajiye ta a gidan nan ba wallahi, dan kawai sun hana ki sakewa gaba ɗaya. Yana maganan yana ɗora ta a kan cinyarsa. Daga ɓangaren Alhaji Ibrahim kuwa murmushi kawai ya yi, domin ya san tun da Najala ta shigo to maganarsu ta zo ƙarshe, domin ba zai ƙara samun hankalin Dr. Nurai ba. Haka ya sa ya yanke wayar kawai ba tare da ya ce masa komai ba. Ita kuwa gaba ɗaya ta wani narkewa a jikin shi tamkar wanda aka yi wa wani abun. Cikin taɓara ta ce, "Abba, Momin Murja ba ta sona, kullum sai ta zage ni." "No baby, tana son ki mana, kawai faɗa ne da ita Rabi. Bar ta kawai, yi zamanki a nan, in sun tafi ke ma kya fita." Yana magana yana miƙewa tare da zuwa ya saka wa ƙofar part ɗin shi key, don ma kar ta ce za ta zo nan ta takura wa bebin tashi. Toilet ya shiga, ita kuwa ta yi kwanciyarta a kan bed ɗin. Su kuwa ba su suka bar gidan ba sai bayan sallar isha. Haka suka tafi har Anty Rabi ba don ta so ba, sai don Nurai ya ƙi fitowa tun da ya shiga. Bayan tafiyarsu ne Mom ta miƙe cikin ƙarfin hali ta nufi part ɗinta. Wanka ta ta gyara kanta, kana ta hau gado kawai ta yi kwanciyarta ba tare da ta bi ta kan Najala ba, tunda ta san tana tare da Abbanta ne. "Hello Aunty Rabi, kina gida ne?" "Eh, me ya faru?" "No, gani nan zuwa kawai." Yana maganan hakan ya yanke wayar tare da miƙewa ya fice daga part ɗinsu. Mota ya shiga a tsiyace ya bar gidan. Da kallo Jamal ya bi shi yana waya da budurwansa 'yar yayan shi Suleiman ta fari, wato Nasma. Suna mugun son juna sosai kuma har iyayen nasu sun san akwai alaƙa tsakaninsu. Kawai dai ana jira ne kawai ta gama karatunta sai abin da ya dace. Allah sarki. Jamal kan kai tsaye sai gidan su Anty Rabi ya nufa. A falo ya samu ummansu zaune tana cin abinci. Gaida ta yi cikin mutunci ta ce, "A'a Jamal, yau kai ne a gidan namu? Hala dai gun antinka ka zo ko?" Murmushi ya yi kafin ya ce, "Eh Umma, tana ciki ne?" "Eh, tana ciki, domin dai tun ɗazun bata fito ba." "Ok Umma, bara na ganta." Ya faɗa tare da nufar bedroom ɗin Anty Rabi. Tura ƙofar kawai yayi ya shiga ba tare da ya yi knocking ba. Tana zaune a kan kujera, daga ita sai underskirt, ta ja shi a kan ƙirjinta. Ta mayar da ƙofar yayi ya rufe yana haɗiyan yawu. Idanuwansa ƙyam a kan tsinin nonuwanta da ta bari.